Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Usman Wa Musa, kamar yadda ku sani. A darasin mu na insha Allah zan kawo mana a tunatarwa ne game da wannan hanya da ake samun kuɗi ta Alert Wema Bank. Insha Allah akwai abubuwan da dama da mutane da ba sa yin su, shi yasa wannan wata da ya wuce ba a biya mutane kuɗaɗen su ba. Zan nuna muku gashi alert alert nan, gashi nan na nuna muku na mutane da dama waɗanda an biya su, wasu kuma ba a biya su ba. Ga su nan, bari in nuno muku su, kun gan su nan. Yawa, to abin da ya sa gaba ɗaya mutane wasu ba sa samun irin wannan referral, akwai abu ɗaya da ba sa yi zuwa abu biyu zuwa uku. Insha Allah yanzu kuma za mu nuna shi. Kafin mu shiga bidiyon mun kai tsaye, ga sabon shigowa wannan channel ɗin namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan za mu muku bayani akan wata sabuwar channel mai matuƙar amfani. Bari mu shiga YouTube ɗinmu. Yawa, muna shiga YouTube ɗin namu kamar haka. Za mu zo wajen inda aka sa searching, inda za ka yi searching kenan a cikin YouTube ɗin nan naka. Kawai sai ka zo wajen searching inda aka sa, kawai sai ka sa Malmana Teach TV. Insha Allah gashi nan ta fito. Wannan ita ce a YouTube channel ɗin da muke so mu yi muku a bayani a kanta. Kawai sai kafin nan, kafin mu yi subscribe ɗinta, bari mu shiga cikin channel ɗin. Idan muka shiga, gashi zan nuna muku cikin yadda channel ɗin yake da yanayin bidiyoyin da suke kawowa. Gashi na technology ne, na abubuwa da dama, da yanayin yadda zaka samu a coin ko token kyauta na airdrop kenan, da kuma yanayin abubuwa da dama da channel ɗin ya kunsa. Gashi nan, idan kun shiga channel ɗin za ku gani insha Allah. Yawwa, wannan channel ce, insha Allah ku yi subscribe ɗinta. Gashi inda za ku yi subscribe. Yawwa, sai ku danna alamar ƙararrawa yanda da an ɗora sabon bidiyo a wannan channel ɗin za a sanar muku. Yawwa, yanzu bari mu tafi bidiyon mu kai tsaye. Yawwa, za mu shigo cikin home ɗinmu na Alert Wema kamar haka. Yawa, muna shigowa cikin shi home ɗin namu na cikin wannan dashboard na Alert Wema. Gashi. Yawa, gashi inda na yi muku tick, inda za ku ga an samu account ɗina tier 3 ne. Gashi nan na riga na yi confirmation ɗin komai da komai na tier 3 ne. An riga da na samu, na tsallake ni tuntuni ma, tunda har sun biya ni ma na watan nan da ya wuce. Insha Allah watan nan da muke ciki zan ce. Yawa, sun riga da sun biya ni. Yawa, sannan a yanzu zan fara muku daga matsala ta farko, inda ne tick ɗin nan arrow guda biyu nan. To wajen kana buɗe application ɗin, akwai inda za ka setting pin, ko ya zo maka a na sama ko kuma a wajen ƙasa. Da yake na ɗan manta gurin ne, kawai sai ka yi shige shi ka saita pin ɗinka. Yawa, yanzu kuma za mu zo wajen home ɗin nan, a wajen za mu zo wajen inda aka sa profile editing, editing profile ɗin nan, kawai sai ka danna shi. Kana danna shi, to ka tabbatar da shi ma wannan guda hudun kowanne ya sa ma tick. Inda ya sa ma tick, to shikenan, shi ma ka tsallake shi, ka tsallake guda biyu kenan. Kaga na gaya muku daga akwai na farko shine setting pin inda na sa muku arrow ɗin nan, sai kuma na biyu shine wannan guda hudun gaba ɗaya ya kasance kayi tick ɗinsa. Dama already shi BVN a ka riga ka sa shi tun a ciki application ɗin. Wannan guda ukun su ya kamata daman kai. Shi kuma wannan na kin ɗin nan wajen ba sai ka ma sa shi ba, in dai baya kai ma ba ka da damuwa, insha Allah ka tsallake a shi ma wannan abu. Yawa, yanzu haka bari mu a wuce a ɗaya na ukun shi kuma. Yawa, sai wajen referral, gashi nan a wajen referral, insha Allah ya kasance shi ma a kayi referral. To amma kuma kafin ka abin nan, ka yi referral ɗin mutum, ka tabbatar ka zo wajen abin nan a account ɗin naka, gashi ka saka ₦500 ko 1000, ka saka ta ka fitar da ita. Insha Allah idan ka saka ta ka fitar da ita, ka yi kamar sau biyu, shi ma ka tsallake. Insha Allah shi ma ka tsallake, kuma za a baka kuɗaɗen ka. Duk wanda ka gayyata, insha Allah za su baka shi ma wannan referral ɗin kenan. Duk mutum ɗaya 1000 ne idan ka gayyata. Ku kasance da wannan channel ɗin tamu mai albarka domin kawo muku sabbin tutorial. Mun gode, mu haɗa tutorial na gaba.